Mutane kawai saboda a ce wai suna da sama ko kuma suna da wani wai ana jin tsoronsu, shine kuma sai mu zo mu karaya mu ce wai za mu ba su mulki haka kawai. An san kuma coge suka lala ba gaira ba dalili. Ina ga jagororinmu ya kamata in za su tashi a ɗaura wando ma a ɗaure. Ba wani wanda haka kawai kana ɗan baƙauya ko hula baka iya sawa ba, kana can daga wani ƙauyen gabas ka fito saboda kana takara ta 2007, kai kana so mai gidanka ya mutu kai ma ka zama shugaban ƙasa, ka ce wai za ka zo wai ka birkita mana Kano. To wallahi ba a haifi mutum ba, sai dai in duka ƙarar da mu za ku yi Kwankwasiya. Amma mu zaɓe mun ci zaɓe, kuma ba wani ɗan da ya isa ya ce wai zai ƙwace mana zaɓe a jihar Kano. In ma za su shirya su shirya, a shirye muke mu mutu gaba ɗayan mu magoya bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Nishaɗantarwa mu ne kan gaba.
Yusuf Imam, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye. Farko muna gode wa Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Zan yi amfani da wannan dama wajen na ƙara godewa balaraban gwamnanmu, kuma ne masa addu'a ta Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Mu ƙara godewa Allah da ya nuna mana yau ga muhamman kai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai kwana 100 a karagan mulkin jihar Kano. Ba abin da za mu ce wa Allah sai mu gode mai da ya ba mu ikon koran 'yan tsiya-tsiya, kuma Allah ya ba shi iko ya sa ni daga cikin ɗaya daga cikin wanda za su taya shi aiki, wanda za su ba shi shawara akan harkar matasa da wasanni na jihar Kano. Ba abin da za mu ce wa Allah sai mu gode wa Allah. Duba da yanda tunda aka ɗauke ni na zama ina ɗaya daga cikin mai ba gwamnan Kano shawara akan harkar matasa da wasanni, Allah ya taimake ni zaman da ne a iya kwana 100n nan na samu nasarori da yawa wanda lokaci ba zai bayar in faɗe su ba, amma zan ɗan faffaɗo waɗanda aka samu manyan daga ciki. Sauran kuma in aka duba shafinmu na Youth and Sports, already duk mun riga mun gabatar da su. Amma godiyar da Allah da zan yi, wadda nasarar da na fara samu farko da na zo na samu kaina a wannan ofis mai albarka, na ɗaya daga cikin na zama mai ba wa gwamnan Kano shawara akan harkar matasa da wasanni ta jihar Kano. Na fara ne da a matsayina na ɗan adam, ka san in ka shigo gida sai ka fara da sallama, tunda ita harkar matasa da wasanni tana da ɓangarori da yawa. Akwai ɓangaren Ministry na Sport, Youth and Sport, wadda ita ce uwa. Akwai kuma Sport Council, akwai ɓangaren Pillars, akwai kuma ɓangaren Direct Youth da sauransu, wanda duka suna ƙarƙashin kulawata. Kuma a aikin da aka bani, jadawalin aikina, kowanne ministry na jihar Kano, ma'ana kowanne kwamishina da MD da darakta da dukkanin wani wanda yake ƙarƙashin dai akwai harkar matasa, ina da ruwa da tsaki a cikin lamarin na in ba gwamnan Kano shawara a kai, har ma da waɗannan makarantun guda 21 wanda ake koyar da sana'o'i, duk suna ƙarƙashin kulawa ta a matsayina na mai ba gwamnan Kano shawara a kan harkar matasa da wasanni. To alhamdulillah, na fara da ziyartar Ministry na Youth and Sport, na je kuma wajen Sport Council, na je wajen inda ake gudanar da wasa na Pillars kenan, wanda rana Allah ya sa ban same su ba. Daga nan ne saboda abubuwan da muka ji muka haɗu, kuma na yi inviting ɗinsu gaba ɗayansu suka zo muka zauna, wanda haɗuwa ce zan gode wa Allah da kansu sun ce baya da shekara 40 ba wani wanda ya taɓa zama da su aka haɗu don a ci da jihar Kano gaba. Ina gode wa Allah akan haka. Daga nan kuma suka aiko min da wasiƙa su Sport Council Suka aiko min da wasiƙa ta in ziyarci irin guraren da suke ƙarƙashinsu, kuma Allah ya bani dama na ziyarce su, kuma na gagga abubuwan da na gani, misali kamar wannan filin wasa na Gwagwarwa da na Sabon Gari da na Mahaha da na Sani Abacha Stadium. Allah ya ba mu iko don mun zazzagaya, mun ga kuma irin shawarwarin da suka kamata a bayar, kuma already mun miƙa shawarwarin, kuma in Allah ya yarda Balaraban gwamnan mu abin da yake jira kenan, kuma ya karɓa, kuma in Allah ya yarda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kan wasanni akwai ɓangare da yawa, duba da yanda in ka lura mu nan Kano mun ta'allaka ne a kan manyan wasanni wanda suke bugawa na jiha, kamar manya, kamar ka ce kulab ɗin Pillars, yawanci mutane shi suka sani. Amma in ka lura maƙotanmu da duniya yanzu abin da ta ci gaba, wannan wasanni na ƙasa-ƙasa ba ƙaramin abu ba ne, kuma ba ƙaramin taimakon matasa zai ba da jihar Kano ma gaba ɗaya, ta harkar ya kawo wa matasa aikin yi, kuma ya kawo wa jihar ma kuɗin shiga. Duba da yadda na zo na samu wannan harkar wasanni ta ƙasa duk ta riga ta mutu yanzu. Na yi ƙoƙari da yaranmu na ɓangare daban-daban an fara ma haɗa competition na hine grassroots na football kenan, wanda sai an koma can ƙasa. Za ka ga na je na ziyarci local government da yawa, wanda na samu dama na ziyarci wasu competition na final, kuma na ziyarci competition wanda suka harhaɗa na sada zumunci. A nan ne kuma muka Allah ya bani dama da iko na gayyato waɗanda ma suke samun mutane ko kuma yara wanda suke da basira a kan harkar wasanni, musamman na bal, wanda su daga nan ne za su zaɓi wanda suke da basira kuma su ƙetarar da su waje. Allah ya bani dama na gayyato irin waɗannan fatina ɗin, sai mu ce alhamdulillah.
Idan muka je ga ɓangaren matasan, kacokan za mu iya cewa a kwana 100 nan da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi, an samu nasarori da yawa. A yanzu da aka gota kwana 100, wasu irin shirye-shirye ake yi domin a samu nasarori fiye da waɗanda aka samu a baya akan su kansu matasa?
Matashi kamar wani injin room ne wanda baya tsayawa, wajen juyawa yake yi, ko ka ba shi aiki ko kuma ya nemo wa kanshi aiki. Shi matashi haka yake ko? To shi yasa ko da yaushe mu abin da za ka fara, abin da na fi mai da hankali yanzu, kuma Allah ya taimake ni, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba mu haɗin kai, muna kan aikin, shine matasanmu za ka duba gaba ɗaya inda aka ko da yaushe ina faɗa, saboda shi a matsayinka na bawa yana da kyau ka san ta ina ka fara kuma ina za ka je, kuma taimakon ma da za ka yi mai ina kake so ka ɗora shi. Matasanmu na yanzu za ka ga Kano, saboda mun samu waɗanda ba su da kihinsu, ko rumbun bayanai na matasa ba mu da shi. Dole sai ka samu wannan information ɗin a gurin mutum sannan ka san ka ɗora shi a inda ka sani. Saboda ba mamaki wani matashin yana so ne ya zama Ronaldo, wani kuma yana so ya zama kamar yadda ka ce Jafaru, wani kuma yana so ya zama karate ma yake so ya yi. Wani shi kuma ba abin da yake burge sa illa ya ga ya ƙirƙiro wani abu ya zama yana ƙera a daidaita sahu. Wani kuma sai ka ga so yake ka ɗora shi akan sana'arsa, ka ba shi jari ya zama Dangote. Kaga duk wannan sai ka samu irin wannan bayanan. Wani kuma yana nan shi saboda ma ba shi da aikin yin, bai ma san me yake yi ba. Kaga waɗannan duk sai ka ɗora su, ba yanda za ka yi kai wannan kuma sai da wannan rumbun bayanan. In Allah ya yarda muna kan aikin nan, kuma in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba za a tabbatar da wannan lamari. A kan kwana 100 da aka yi na Excellency, mun mai addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, ya ci gaba da ayyukan alkhairin da ya zaƙulo yana yi. Allah kuma ya kare garinmu Kano daga dukkanin sharrin abin halitta. Allah kuma ya kawo kwanciya hankali da lafiya.
Allah kuma ya kawo ƙaruwa arziki a garinmu Kano. Addu'ar da na san muka je muka kenan. Amma ba na addu'a akan wai Allah ya bamu nasara akan shari'a. Mu nasara ya Allah ya riga ya bamu tunda mun riga mun samu Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu gode masa. Bayan da za a yi kana takama da cewa kai wayayye ne, ɗan jihar Kano ne, kuma kai kana ganin wani ba ƙauye har ya taho daga ƙauye, kana ganin sa ɗan ƙauye kuma ya zo ya karɓi kujerarka, to wannan kai a ajihunka take. Mu dai mun riga mun gama ma abin da za mu yi ma. Insha Allahu za su dawo alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba haka muka so ba ma tun farko a ce ma an karɓe su, ba haka muka so ba. Akwai wani wanda zai zo Kano haka kawai? Mun zo dukkanin wayannan jagororin na APC, dukansu gaba ɗayansu ba wanda ya ci akwatinsa, duniya ta shaida, ba wanda ya ci mazaɓarsa. Duk wasu akwatunan da kake ga suna gadara an fasa ko an ɓata musu, akwatunanmu ne da suka ɗauko 'yan daba. Ba irin 'yan ta'addar da ba su ɗauko ba, ba irin jafa'in da ba su yi mana ba tun muna kamfen. Tun muna kamfen, ka duba ka gani lokacin da muka je Dala, ka duba irin jafa'in da suka yi mana na masu hallaka mu da mu da magoya bayanmu. Ka duba ƙarshe-ƙarshen kamfen ɗinmu ma da muka je Gwale, ƙara 'yan daba aƙalla sun fi 2,000 don su tare musu wulaƙanta mu. Da Allah ya hayan mu da mu wannan hatsarin, kuma sai a zo a ce kawai su zo su karɓi kujera mu ɗauka mu ba su. Su buɗe idonsu, su san cewa Najeriya nan ƙasa ce wadda duk rigar da mutum ya sa kai ma fa sai ka sa irinta, duk yaren da ya ma sai ka yi yarensa. Ba ta yanda za a yi, duk duniya ta shaida cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, kuma su Kano suke so, Kanawa Injiniya Abba Kabir Yusuf yake so. Kuma ko yanzu a kwana 100n nan da yi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen asibitocinmu, wajen makarantunmu, wajen titunanmu, wajen kwanciyar hankalin jiharmu ma da zaman lafiyar garinmu. Komai ka san iskar Kano ta canja, kuma mutane kawai saboda a ce wai suna da sama ko kuma suna da wani wai ana jin tsoronsu, shine kuma sai mu zo mu karaya mu ce wai za mu ba su mulki haka kawai. An san kuma coge suka lala ba gaira ba dalili. Ina ga jagororinmu ya kamata in za su tashi a ɗaura wando ma a ɗaure. Ba wani wanda haka kawai kana ɗan baƙauya ko hula baka iya sawa ba, kana can daga wani ƙauyen gabas ka fito saboda kana takara ta 2027, kai kana so mai gidanka ya mutu kai ma ka zama shugaban ƙasa, ka ce wai za ka zo wai ka birkita mana Kano. To wallahi ba a haifi mutum ba, sai dai in duka ƙarar da mu za ku yi Kwankwasiyya. Amma mu zaɓe mun ci zaɓe, kuma ba wani ɗan da ya isa ya ce wai zai ƙwace mana zaɓe a jihar Kano. In ma za su shirya su shirya, a shirye muke mu mutu gaba ɗayan mu magoya bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In Allah ya yarda Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ya gama 2027 kuma ya ɗora sai ya yi shekara 8 in Allah ya yarda. In kuma a 2027 kun zo an yi zaɓe kun kada mu, balle ma ba kayar da mu za ku yi ba, sai mu ba ku abunku. Amma duk wani coge da za a zo wani ɗan ɗa dai wanda mace ta haife shi ya zo ya ce wai zai mana fashi, ka yi mana fashi 2019 mun baka mun haƙura ba gaira ba dalili. Yanzu kuma ku zo ku ce wai za ku haɗa baki da wasu maƙiya Kano, wai saboda ma an rena Kanan gaba ɗaya. Waɗanda ma ake haɗa baki da su ba su taɓa wata fati fa wadda fatin ma ta adawa ba. Kowace fati da ka gani tun da aka fara demokaradiyyar nan, fatin jihar su suke yi, jam'iyya ɗaya suke a jihar su. Amma saboda renin wayo an rena mana Kano, kowanne wawa ma sai ya zo ya ce a nan zai mana, a nan zai kafa siyasarta ta 2027. Muna fatan Allah ya ba garinmu lafiya, ya ƙara gwamnanmu lafiya. Amma mu maganar wata shari'a, an riga an gama shari'a ma an gama, ba wani ɗa wanda muke jin tsoro, sai dai a kashe mu gaba ɗaya.